Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Fatima Adam, wacce ta saba kawo muku wannan littafi mai suna Bari wa Biba. Kamar dai yadda kuka sani, wannan littafi ne na koyon Larabci. A haɗuwa na baya, idan baku manta ba, mun tsaya a shafi ne na 44, wanda a yau insha Allahu za mu ɗora daga shafi na 45 zuwa na 46. Kamar yadda kuke gani a shafi na 45, an waƙe kyanwa ne, wanda za mu kawo muku waƙan sa'annan mu fassara muku shi da harshen Hausa. قطتي صغيرة اسمها سميرة، شعرها جميل، ذيلها طويل، لعبها لطيف، وجهها نزيف، قطتي صغيرة اسمها سميرة. To, ƙiɗɗati yana nufin magena kenan, sagira kuma ƙarama ce. Ismuha Samira, sunanta Samira. Sha'aruha jamilun, gashinta yana da kyau. Zailuha ɗawilun, bindinta dogo ne. Li'ibuha latifun, wasanta yana da kyau. Wajihuha nazifun, fiskanta na da tsafta. Ƙiɗɗati sagira ismuha Samira. Shafi na 46. Na ɗaya na cewa Aɗɗairu ala shajarati, tsuntsun yana kan bishiya. Alƙiɗɗatu ala shajarati, magen yana kan bishiya. Ahmad ala zaharil jamal, Ahmad yana kan bayan raƙumi. Bari ala zaharil hisan, Bari yana kan bayan doki. Addajajatu tarkudu, kazan tana gudu. Addiku yarkudu ila dajaja, zakaran yana gudu zuwa ga kaza. Alkalbu ya'kulul izam, karen yana cin ƙashi. Haris ya'kulul mauza, Haris yana cin ayaba. Almu'allimatu taqra'u darsa, malaman tana karanta darasi. Fatimatu taktubu darsa, Fatima tana rubuta darasi. Almu'allim yarsumul jamala, malamin yana zana raƙumi. At-tilmizatu tarsumu sayyara, ɗalibar tana zana mota. To, da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau. Kamar yadda kuke gani, duk wanda yake da wannan littafi zai ga cewa littafin nan dai tana mana bankwana. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sai mun haɗu a shafi na 47 da 48. Da haka nake cewa bisalam.